Abu guda biyar idan mace ba ta maka, maza maza ka ɗau mataki, idan ba haka ba soyayya zai mutu da wuri. Na farko shine girmamawa. Girmamawa yana da muhimmanci sosai a rayuwa ɗa namiji. In fact, namiji ya fi son girmamawa fiye da soyayya. Mu ba ma son soyayya, mun fi son girmamawa. Shi in ana girmama namiji ana son shi kenan ai. Yi na yi, bari na bari, tana girmama ka, tana son ka kenan. Idan ita kuma tana girmama ka, kai kuma za ka nuna mata soyayya. Mu muna ba da soyayya ne idan ana girmama mu. You understand? Because ita mace bata iya ba da soyayya ba. Girmamawa a gun mace shine soyayya a gunmu. You understand? Shi kuma namiji idan kina girmama shi zai miki abin da yake so. Shine yana son ki kenan ai. Idan namiji yana miki abin da yake so, shine yana son ki, yana nuna miki, yana kula da ke, yana baki lokaci, yana nuna miki caring a turanci, shine yana son ki. Girmamawa, idan mace ta daina girmama ka, ka ɗau mataki da wuri. Idan baka ɗauki mataki ba akwai matsala. Because idan mace, na sha gaya muku wani abu ba sau ɗaya ba sau biyu ba, idan mace ta daina girmama ka ta daina son ka, ta fara son wani. Idan mace ta rage girmama ka ta fara son wani. Idan mace ta daina girmama ka ta fara son wani, ta daina son ka. Shi girmamawa yana nan kamar iri ne, in an dasa shi a zuciya yake tsirowa. You understand? Me nake nufi? Kai ne mace tana girmama ka, tana jin maganarka, tana maka biyayya. Kawai kwatsam sai ka cewa ta daina shi. To wani ya fara shiga rayuwanta ne. Duk lokacin da wani ya fara shiga rayuwar mace, to za ka ga canji a yanayin yanda take gudanar da rayuwanta kai da ita. Abubuwan da take maka duk za ta daina. To wani ya fara shiga rayuwanta. Na sha gaya muku, ita mace tana neman saurayi, to akwai asalin saurayinta, akwai kuma spare tire. Wato option kenan wanda ta ajiye shi na biyu ko na uku. To lokacin da kuke soyayya da mace kaga cewa ta daina girmama ka, ka ɗau mataki. Na farko shine lokacin da kaga mace ya daina girmama ta, ba wai zaka tambaye ta ba ne ka ce mata, "Kai, na ga kin daina girmama ni kan, me ya faru ne?" Za ta ce maka, "Ba wani abun da ya faru, ni ban daina ba." Wato abin da nake so ku fahimta da mace shine mace, she can never tell you the truth, ba ta gaya maka gaskiya ba, sai dai ta nuna maka alama. Alama a gun mace, sign shine gaskiyanta, amma a baki she is not accountable. Mace in ta yi abu ba ta faɗin ta yi abu, sai dai ta faɗi ƙarya ta kare kanta. You understand? Ka ganta da wani amma ba ta san ka ganta da wani ba. In ka ce mata ka ganta da wani, ka ce ƙarya ne. Saurayinta na ce a wannan saurayin ƙawarta ne, amma ba ta yarda ta ce saurayinta ba ne yana neman ta. Kawai ya zo guna ne kawai yana, amma ba za ta admitting cewa saurayi ba ne ya ce yana son ta. A'a, saurayin ƙawarta ne, a'a ko wani ne kawai ko cousin brother, za ta yi maka ƙarya ta kare kanta. Because mace tana tunanin cewa tana da wayo, tana da hanyoyin kare kanta. Shi namiji ne in ka gan shi zai iya faɗin gaskiya. You understand? Amma mace ba sa iya faɗin gaskiya. So mace in ta daina girmama ka za ka ji a jikinka. Ba sai ta gaya maka ba. Alamomin nan, za ta daina kiran ka, za ta daina maka flashing, za ta ringa maka ƙarya. You understand? Za ta daina baka lokaci. Za ka je gunta za ta daina baka lokaci. To ai ta daina girmama ka kenan. Ta daina jin maganarka. Duk abin da ka ce ta yi ba za ta yi ba. To ta daina girmama ka. To nan ne za ka ɗauki mataki. Wani irin mataki za ka ɗauka? Mataki na farko shine abin da za ka ɗauka shine sai ka janye duk abubuwan da kake yi. Duk abubuwan da ka san kake yi, kake gaya mata kake yi, duk sai ka daina. To a tunanin mace ran da ka daina, tunaninta zai nuna mata cewa wannan gayen fa ya samu wata. In ba haka ba ya daina kirana, ya daina min alheri, ya daina bani lokaci, duk abubuwan da yake min ya daina. Ƙila wata ta fara shiga rayuwanta ko tana tare da wancan saurayi. Za ta ce wannan ya san me yake fa, wannan ya gano ni. You understand? Wannan ya gano cewa na daina girmama shi, shi ya sa maza ya canye bai gaya min ba. To za ta kira ka, da yake mata suna da wayo. Idan ta kira ka za ta ce, "A kwana biyu ka daina kula ni, ko an samu wata ne, ka daina min magana kwata-kwata, ko na maka laifi ne?" Ta san fa ta yi laifi amma za ta tambaye ka ko na maka laifi ne. Kar ka ce mata eh, ce mata a'a, ba wani laifin da kika min, ba abin da kika min, kawai yanayin aiki ne kawai. You understand? Yayi yawa. Amma ai kina cikin muhimman mutane a rayuwana. Ka nuna mata ba damuwa. In ka gaya mata ta yi laifi, ka yi kuskure.
Because ita ma ta san cewa ta yi laifi. You understand? Amma ba ta gaya maka ba, tana jira kai ka faɗi da bakinka. In ka faɗi da bakinka, ta maka wayo. Ita ta faɗi da bakinta, ta gane kuskurenta, ta gyara. To ita in ka nuna mata ba damuwa, ta ringa questioning kanta. Kai, akwai damuwa, ya ce min ba damuwa, akwai damuwa. To daga nan za ta fara gane cewa lalle ta yi laifi, lalle ta yi kuskure, lalle ta yi laifi, za ta gyara. Za ta koma tana kiranka, za ta koma tana girmama ka, za ta koma tana jin maganarka. To a nan kuskuren da maza suke shine sai ya koma abubuwan da yake. Daga nan kuma ka zama in control. Daga nan sai ka sa mata doka, sai ka sa soyayyanka tsari. Akwai abun da ba za ka laminta ba, akwai abun da ta yi ba za ka laminta ba, akwai za ka yi hukunci, akwai duka canja. To daga nan ka zama in control, za ta ji maganarka saboda me? Ita ne ta dawo. You understand? Za ka ba da tsari da dokoki yadda kake so. Saboda me? Yanzu ta dawo, ta gane kuskurenta. You understand? Saboda kar a maimaita abun da ta yi a baya. Ka gane cewa kai ba namiji ba ne wanda za ka yi karɓi rashin girmamawa, because rashin girmamawa yana cikin muhimmanci, yana cikin muhimman abubuwa a rayuwanka. So ba za ka yarda da shi ba. Daga nan sai ka nuna mata cewa kai ba za ka yarda da shi ba. That is na farko kenan. Na biyu shine idan mace ba ta kiranka ko ba ta chatting da kai, ta daina kiranka, kar ka kira ta. Ni kam me yasa kika daina kirana? Kin daina so na ne? Oh, ka yi kuskure, ka yi fuck up, wannan babban fuck up ne, wannan babban kuskure ne. Kar ka yi mata wannan tambayan. You understand? Tana daina kiranka, tana daina maka flashing, tana daina ɗaukan wayanka, ta daina baka lokacinta, kai ma ka daina bata lokaci. Kai maza maza ka yi withdrawing ɗin shi. Kana withdrawing ɗinta, kai shiru, zai sa ta tunani. Ita kuma mace da zaran abubuwan da kake ka daina, ka yi amfani da wani method ana kiran shi pull and push. Ka yi pulling, ka daina kira, ka daina chatting, ka daina komai. To ƙwaƙwalwanta da hankalinta yana dawowa. You understand? Zai ce wannan me yasa ya daina kirana ne? Ko saboda na daina kiran shi, ko ya samu wata ne? To daga wannan tunani, a'a, wannan ya san me yake, ashe yana da hankali, ashe yana ɗaukan kanshi da daraja da mutunci. To daga nan ita kuma za ta koma tana kiranka. In ta kira kuma kar ka ɗauka, ka bari sai ta kamar kira ɗaya, biyu, uku. Daga nan kuma sai ka ce mata, ta ce me yasa ka daina? Lafiya, aiki ne min yawa. Daga nan kuma sai ka sa tsari a dokokinka, ba sai ka gaya mata ba. Yanayin abun da kake aikace, yanayin kiranta, akwai lokacin da zaka ba da soyayyan tazara. Ina da littafin soyayyan tazara, chatting tazara, yanda saboda kar wannan kuskuren ya ƙara maimaituwa, saboda ba za ka lamince shi ba. Ka sa tsari da dokoki a soyayyanka. Ka sa tsari da dokoki a soyayyanka. Ka gane? Sannan another kuskuren da maza suke shi ne ka ce mata wai anya kina sona kuwa? Kar ka tambayi mace ka ce mata anya kina sona. Ita ta san cewa tana son ka, tana ƙaunar ka. Abin da take aikace da abin da take faɗi a baki akwai bambanci. Za ta iya cewa tana son ka a baki, amma a aikace ba son ka take ba. Ka ringa duba abin da take. In ta ce tana son ka, tana kiran ka da kuɗinta, tana maka flashing, tana baka lokaci, ta baka dama ka tura an yi maganar auren ku a gidansu. Abin da za ka fi lura da shi, kar ka ringa yarda da maganar bakinta. Maganar bakinta zai iya zama ƙarya ne. Zai iya zama ƙarya ne. Ya kamata ka san wannan, very very important. Amma maza da yawa ba su sani ba. Ya kamata ka san wannan, very very important. Ka gane? Ya kamata ka san wannan, very very important. A'a, baki taɓa ce min I love you ba, baki taɓa cewa kina so na ba, ko kuma baki taɓa sa hotona a story na ba, sai ka tambaya ba. Ita mace in tana son ka, ba sai ka tambayi cewa ta ce maka I love you ba. Ita shauƙin soyayya ne zai ringa gaya mata cewa ina son ka, ina ƙaunar ka. Shauƙin soyayya ne zai ɗibe ta ta ringa bayyana ka a duniya, tana sa ka a story, tana haɗa hotunanka da waƙoƙi, tana nuna ka cewa lallai wannan abu alfahari ta. Idan ka matsa ka matsa, dole ta sa ka a story, to za ta je ta cire kowa, ta cire kowa, sai ta sa ka kai ɗaya, ka kalli hotonka kai ɗaya. Kai kuma sai ka ɗauka cewa wannan yarinyar tana son ka. Ba sai ka tilasta mace ba, naturally kai ma za ka ringa lura cewa wannan yarinyar tana so na, wannan yarinyar tana ƙauna na. Kai ma za ka ringa lura, za ka gane. You understand? Ba sai wani ya gaya maka ba. Yanayin action ɗinta zai nuna maka, za ka ji a jikinka. Ba wani sai ya gaya maka ba. To Allah sa mu dace. Da Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya danna min. Da Allah kar ya wuce bai danna subscribing ba. Akwai za ka ga wani baƙi an sa subscribe. Subscribe to my YouTube channel da Allah. Duk wanda ya kalla kawai ya danna subscribing ko kuma ya following ɗina a Facebook, Usman Adamu Deba. Ya je ya danna min follow, Usman Adamu Deba.
Ya je danna.